Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 58. Gwaggo ta wani narke murya, kamar ƙaramar yarinya ta ce, "Kunu na iya sha Najima, shine da rigimarsa yake so dole sai na ci abinci. Ni kuma nama kawai nake jin ci, kuma farfesu irin dahuwar da kike yi, ai na faɗi miki ɗazu." Najima da duk take ji idanuwansa a kanta, sai ta murmusa kaɗan tana faɗin, "Zan miki Gwaggo, ko a ɗaura tun yanzu ma." Gwaggo ta yi saurin faɗin, "Sai an jima da yamma dai Najima. Ina fata kin sha maganin ciwon kan." Najima ta girgiza kai ta ce, "Yanzu zan sha Gwaggo. Ina gama yunwa ce da gajiya ya kawo ciwon kan, ba ma sai na sha maganin ba zai ware." Gwaggo ta yi saurin faɗin, "Ban amince ba, maza je ki sha magani, ba na son wasa da lafiya." Najima da murmushi akan fuskarta ta miƙe za ta fice daga ɗakin. Har ta kai bakin ƙofa muryarsa ta tsaye da ita ta hanyar faɗin, "Ki zuba min abinci, ga ni nan zuwa falo in ci. But salad ya fi yawa idan akwai." Najima ta girgiza kai tana yin gaba ba tare da ta ce komai ba. Ya bi bayanta da wani irin kallo, zuciyarsa na sake cika da wani irin zazzafan kishin shigar da ke jikinta, wanda yake fatan sanin ba dai da ire-iren waɗannan take fita zuwa school ɗin ba. Ya maida dubansa kan Gwaggo da ta ɗauki fruit ɗin ta fara sha ya ce, "Gwaggo, ina zuwa please." Bai jira cewar ta ba ya yi saurin fitowa zuwa falo. Daga seater ɗin da ya zauna kusa da inda abayan Najima da jakanta da bata kai ga ɗauke su daga wajen ba. Yana iya hango yadda take aikin serving ɗinsa abincin. Tana yi tana zumbura baki. Ya kafe ta da ido yana hango yadda saman ƙirjinta ya bayyana, sakamakon dukawan da ta yi tana serving ɗin. Ya wani lumshe idanuwansa tare da sake buɗe su a kanta. Dukkanin jikinsa na mutuwa da zazzafar ƙaunarta da kishin da bai taɓa ji akan kowace ɗiya mace ba. Har ta taso ɗauke da plate ɗin abincin, ta fara takowa zuwa cikin falon. Ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta, kamar yadda fuskarsa da ke haɗe babu alamun annuri kamar koyaushe. Najima da takaicin samunsa zaune ya gama cika ta, sai ta isa ga tebul ɗin da ke tsakiyar falon ta ajiye plate ɗin. Tana janyo tebul ɗin zuwa gabansa. Ko kaɗan bata kalli fuskarsa ba ta furta, "Ga abincin, bari a kawo ruwa da lemo." Ta yi wucewarta ba tare da jiran jin ta bakinsa ba. Shi ko baki ɗaya ta gama kashe jikinsa da wannan kai kawon da take yi cikin shigar da ta gama hautsina zuciyarsa. Ya dinga ji tamkar a ce ta zama halaliyarsa, da bai san me zai iya faruwa ba, saboda yadda yake jin ta a cikin zuciyarsa. Sanda ta ajiye masa ruwa da lemon tana shirin barin wajen. Ya tsaida ita da hannu yana faɗin, "Hi black girl." Najima da ta ja ta yi tsaye sunan da yake kiranta da shi na baƙanta zuciyarta. Bata yi magana ba sai satan dubansa da ta yi, ta ga idanuwansa shi ma akan ta suke. Ta janye nata idanuwan tana ɗan cuno baki gaba. Idanuwanta na sake tara ƙwallar da suka ƙara wa idanuwanta kyau. "Da wannan ɗan iskan shigar kike fita zuwa school ɗin?" Ya jefa mata tambayar yana ji zuciyarsa na wani irin tafasa da suya. Najima cikin sauri ta ware idanuwanta a kansa, cike da mamakin tambayar da ya jefo mata. Bata kuma iya bashi amsa ba, har sai da ya daka mata tsawa yana sake faɗin, "Baki ji ni ba ne? Na ce da wannan ɗan iskan shigar kike fita waje?" Najima cikin rawar murya ta ce, "Ni ba a haka na fita ba, sai da na saka abaya a kan shigar, ga ta nan ma kusa da kai abayar ai." Ta ƙare magana tana nuna masa abaya da bag ɗinta da ke kusa da shi. Tamkar ta ba shi umarnin ɗaukar abayar, haka hannunsa ya kai kan rigar ya ɗauko ta. Yana jin yadda sassanyen ƙamshinta ke dukan hancinsa. A wani irin lalace ya ɗaga rigar yana juya ta a hannu kafin ya miƙa mata yana faɗin, "Saka mu gani." Najima ta ji tamkar ta fasa ihu na tsananin takaicinsa da ya maƙare ta. Sai dai babu halin hakan domin babu alamun wasa ko sassauci akan wannan fuskar tasa. Ta amshi abayar ta ɗaura akan shigarta. Tana sake cuno baki gaba ta ce, "Na saka." Edi ya ɗago idanuwansa daga kan danna wayarsa ya sauke a kanta. Da wani irin kallo yake ƙarewa abayar kallo a jikinta.
Wani fitinannen kishi ne ya sake turnuƙe shi, domin gani ya yi kyawunta sake bayyana ma ya yi kamar yadda abayar bata rufe sirrin kyawun surarta ba. Cikin wani irin murya da shi kansa bai san yadda aka yi laushin hakan ba ya furta, "Please kar ki sake fita da ire-iren waɗannan kayan. Idan kuma na sake ganin ki da su, wallahi azim kin ji na rantse ƙona su zan yi da hannuna. Ke ko a cikin gidan nan bana son sake ganin ki da shigar banza irin na jikinki. Idan kuma ina wasa da ke ne, try me." Ya ƙare maganar idanuwansa fes akan Najima. Da zuwa time ɗin hawayenta har sun fara saukowa. Ta dube shi a nutse cikin raunin murya ta ce, "Zan kiyaye. Amma yayan Nasirini, me ya aibin wannan shigar dan na fita da shi? Kuma Momi bata ce bai yi ba. Babu wanda ya kira shigar da na iskanci tunda su ma su Nasirin suna yin irinsa. Ko dai dan ni daban ce da su. Ko dan saboda na fito daga ƙauye kuma bani da gata shi yasa ban cancanci saka kaya irin na masu gata 'yan gayu ba ko?" Ta kai ƙarshen tambayar kuka na ƙwace mata mai ƙaramin sauti. Gabaki ɗaya hankalinta ya gama tashi. Ji take yi kawai Adnan ya tsane ta ne. Shi yasa baya so ta yi duk wani abu kalar yadda ƙannensa ke yi. Saboda yana ɗaukar ta a matsayin 'yar ƙauyen da bata cancanci yin rayuwa kalar yadda suke yi ba. Hankalin Edi Dukku ya yi masifar tashi ganin yadda yarinyar ke kuka sosai. Kuma ta kasa motsawa daga inda take, alamun jin ta bakinsa kawai take jira. Sabida ya tabbatar mata da ko kalamanta haka suke a zuciyarsa. Karon farko da ya ji zuciyarsa ta karye akan wani abu. Har yana ji tamkar bai yi abin da ya dace ba. Cikin tsare gida da ɓoye halin da zuciyarsa ke ciki, ya ɓalla mata wata uwa harara yana faɗin, "Za ki tafi ki cire waɗannan kayan ne ko sai na tashi na ɓalla ki?" Najima ta juya da wani irin sauri ta nufi hanyar ɗakinta tana sake sakin kukan da ke cin zuciyarta. Bata san wane kalar tsana ya dace ta yi wa Yaya Edi ba. Domin waɗannan kalolin cin fuskar da muzanta ta da yake yi sun fara kai ta maƙura. Amma da ta tuna matsayinta a gidan, ta kuma tuna shi ɗin waye, sai ta ji zuciyarta na sake raurawa. Ta dinga zare kayan daga jikinta tana jifa da su a fusace. Tamkar su ne suka mata laifin ba Adnanu Dukku ba. Tana yi tana tambayar kanta me yasa za ta daina saka kayan da ita tana son su. Shi kaɗai ne ya kira su da kayan 'yan iska. Alhali ya sha ganin ƙannensa da ire-iren shigar, amma su bai taɓa tijarar su akan sun saka ba sai ita. Me yasa ita ce kawai baya ƙaunar gani da abin arziki? Zuciyarta ta sake ɗaukar ɗumi tana sanyawa a zuciyarta cewa wallahi bai isa ba, domin ba za a saya mata kaya su tashi a iska ba, ba tare da ta more su ba. Za ta kiyaye sanya su a kan idanuwansa dai, amma ba za ta fasa fita da shigar abaya ba, tunda ba ajiye ta yayi ba bare ya ce yana da iko da ita. Da ire-iren waɗannan tunanukan ta sauya kayan jikinta zuwa wata Buba na atamfar plain batik. Kalar atamfar light green ne da aka yi ƙananan zane da cream color a jiki. Ya yi mata kyau matuƙa, kamar yadda kalar ya haska black skin ɗinta mai asalin kyau da sheƙi. Ta ɗauki kayan da ta zubda su a ƙasa, ta adana a kan gadonta, ta sanya ƙaramin hijab ta fito ta wuce sa zuwa kicin. Ruwa ta ɗauka ta sha maganin ciwon kan ta fito, ta raba ta bayansa, ta fito daga side ɗin baki ɗaya ta nufi ɓangaren Momi. Bata kuma shigowa ɓangaren Gwaggo ba sai da ta yi la'asar suka fito tare da Momi. Suna tafe suna hirar business ɗin snacks ɗin da Najima ke yi, wanda a hankali ta fara samun customers. Domin yanzu haka gobe tana da odan yin shawarma da meat pie na mutum 20. Dama ta fi amsar oda weekend da babu school, sai kuma ranakun da bata da lecture da ya wuce biyu. Sai ta ɗan amsa odan shawarma ko su meat pie ɗin da yamma haka. Sun samu Gwaggo ta fito falo alamun ta ji sauƙin mura sosai. Dama abin nata har da raki ne. Momi ta sake yi mata sannu da jiki, ta amsa da kulawa. Tana duban Najima ta ce, "Najimatu, ya maganar farfesun nawa ne?" Najima ta cire hijab tana faɗin, "Yanzu zan ɗaura miki Gwaggo. Dama dan na ji kin ce da yamma ne kike so ai." Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "To madalla, a ɗaura yanzu. Don ina so idan kin gama ki ɗan dafa min zallar dankalin Turawa. Zan ci da roman farfesu."
Momi ta yi dariya ta ce, "Gwaggo, ki ce yau daɗi za ki ci. Da har na saka Rabi ta dafa miki kayan ciki, a saka ɗan yaji ko za ki ji daɗin sa. To ko a ce ta bar shi tunda girkin Najima kike sha'awa." Gwaggo ta yi murmushi tana faɗin, "Ba a yi haka ba Zainabu. Bar ta ta yi ɗin, zuwa da safe sai a ɗumama min in ci da zafin sa. Tun da dai ga firiza ba lalacewa zai yi ba." Momi ta ce, "Haka ne Gwaggo. Dama kuma za a ɗibar wa Daɗi a ciki." Najima dai ta wuce su zuwa kicin tana murmushin drama ɗin Gwaggo. Moha, ban san ta ina zan fara ba. Ban san ta yaya zan iya fallasa asirin zuciyata ba. Ba zan iya kuma jure ji ko ganin wani ya raɓi yarinyar ba, saboda masifar kishinta da nake ji. Ta kai ko shigar da ya bayyana surarta ta yi, sai na ji hankalina ya tashi. Ba na son wani ya ganta. Ka sanar da ni wa zan fara tunkara da maganar. Domin ni zub da aji ne da siyo kai raini. In sanar da yarinyar na faɗa a soyayyarta. Adnan Dukku ne ke wannan maganar. Suna zaune cikin motarsa tare da ɗaya daga cikin manyan abokanansa da suka taso tun ƙuruciya. Moha ya jinjina kai yana sake jingina da jikin seat ɗin motar Edi. Ya ce, "Wow, amma wannan labari is fantastic Edi. Yau kai ne da faɗawa muguwar soyayya haka? Allah ya fara saka Hanne kenan. Shi yasa kullum nake cewa ka bi a hankali, ka so mai son ka. Domin kai ma baka san inda rana za ta faɗin maka ba. But ni a nawa ganin ka fara tunkaran ko momi ka sanar da ita ka kamu da son yarinyar. In ya so ka ga duk wanda zai fito neman ta an san ka riga shi. Kawai za ka nuna ba za ka furta yarinyar ba ne saboda ta samu nutsuwar karatunta, ko me ka ce?" Adnan ya waro idanuwansa waje yana faɗin, "Moha, momi fa ka ce, bana ji za ta ma saurare ni. Domin zuciyata a cike take da zulumin za ta iya zama mutum na farko da za ta zame min ƙalubale akan soyayyata da yarinyar." Moha ya dubi Edi, mamaki na haska akan fuskar sa ya ce, "Why?" Adnan Dukku ya narke fuska tare da tsuke baki ya ce, "Saboda yadda suke son yarinyar. Sannan momi za ta yi la'akari da yadda har yau na kasa son Hanna irin yadda suke buƙata. Gani za ta yi tamkar ba zan baiwa yarinyar kulawa ba. Saboda duk yadda zan faɗi musu ban taɓa jin soyayyar mace ba sai a kanta, ba za su amince ba Moha. Ina cikin wani hali da zuciyata za ta iya samun barazana matuƙar na ci gaba da jin labarin wasu na kawo kansu wajen yarinyar." Moha ya jinjina kai yana gaskata dukkanin kalaman Edi Dukku, wanda babu wasa ko kaɗan a cikinsu. Saboda duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai faɗin gaskiyar abin da ke cikin ransa. Sam bai iya ƙarya ko ɓoye-ɓoye ba. Idan ya ce yana yin abu to tabbas yana yin sa ne har cikin zuciyarsa. Kuma baya iya ɓoye abin da ke ransa. Ya kai hannu ya dafa kafaɗar Edi Dukku da fuskarsa gabaki ɗaya ta gama bayyana halin raunin da zuciyarsa ke ciki. Ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Edi. That's why na ce ka fara sanar da ita momi. Domin duk yadda za ta ƙi ka da yarinyar, kai jininta ne. Wanda a ƙarshe dole ba za ta so ka yi losing abin da zuciyarka ke so ba. Musamman idan ta gano soyayyar gaskiya kake yi wa yarinyar. But sai ka iya takunka ka daina hantarar yarinyar. Ba a neman soyayya da cin fuska Edi, domin ba za ka taɓa samun zuciyarta a haka ba. Musamman da ka ce ka taɓa furta mata kalmar tsana a kan idanuwanta. Na san kana da zafi da saurin hasala. Ga rashin iya tauna magana. Dole ka ajiye waɗannan banzayen ɗabi'un. Matuƙar kana so mace mai sanin darajar kai ta ƙaunace ka. Domin babu wanda zai so a dinga cin fuskarsa ana kushe asalinsa. Sannan kuma daga baya a ce za a gaya masa kalmar ana ƙaunarsa ya gaskata hakan cikin sauƙi. Sam ba zai yiwu ba Edi, sai ka canja taku." Edi ya kaɗa kai idanuwansa na lumshewa da wani irin yanayin da ke bin jikinsa. Cikin sanyin murya da ƙarfin soyayya ya sanya ta laushi ya furta, "Zan kiyaye Moha. Tabbas na gaskata domin kallon da nake hangowa a idanuwanta ya fassara min dukkanin kalamanta. Kishinta da azabar soyayya take sanya ni kasa sarrafa kaina. Bare har na san kalaman da zan furta mata su yi mata daɗi. Sannan ina son yadda idanuwanta ke yi idan na yi mata tsawa ta tsorata da ni. Hakan ya sanya dole nake mata masifa don in ga waɗannan sparkling eyes ɗin suka haska da wani irin haske."
Ya kai ƙarshen maganar, fuskar Najima na gilmawa ta cikin idanuwansa. Moha ya kwashe da dariya ina buga kafaɗin Edi Dukku. Ya furta, "Shegen kaya. Wallahi Edi, kai ɗin daban ne." Adnan ya ɓata fuska tare da narke murya ya ce, "Please Moha, include me in your prayers. Ka dinga roƙa mini Allah ya mallaka mini black girl ɗina. Wallahi ji nake idan ban same ta ba zan iya rayuwa ba." Moha ya dube sa cike da tausayin yadda soyayya mai zafin gaske ta yi masa kwaf ɗaya, ya furta, "Insha Allah zan dinga maka addu'a Edi. But ka zama mutumin kirki irin yadda Momi ke so. Hakan zai sanya ka samu cikar burinka akan yarinyar cikin ruwan sanyi." Adnan ya gyaɗa kai ya ce, "Ina iyakan ƙoƙari na Moha. Rabona da club kansa na kusa wata. Kuma Ask US zai sanar da kai na yi blocking duk wani contact na matan da ke damuna. Only Rash ita kaɗai ce na kasa yanke alaƙa ta da ita. Ita ɗin ma mun jima ba mu yi waya ba." Moha ya jinjina kai ya ce, "Allah ya ƙara kare ka daga sharrin matan bariki Edi. Idan har rabonka ce yarinyar, za ka same ta komai rintsi." Ya ci gaba da kwantar da zuciyar Edi Dukku da kalamai na ƙarfafawa har sai da ya ga zuciyarsa ta nutsu kafin ya fara tsokanarsa suna kwasan dariya. "Daddy, sannu da zuwa. Da fatan ka dawo lafiya, ya hanya?" Najima ta yi magana tana durƙushe a gaban Daddy Kabir Dukku, sanye da zumbulelen hijab. Bai jima da dawowa daga Abuja ba, shine ta zo gaida shi bayan ta idar da sallar isha'i. Ya dago kansa daga duban wayarsa yana haske ta da murmushi ya ce, "Lafiya lau Najimatu. Ya school? Ina fata an maida hankali sosai ko?" Najima ta yi murmushi kanta a ƙasa ta ce, "Lafiya lau Daddy. Muna maida hankali insha Allah." Daddy ya sanya mata albarka yana miƙa mata hannu, ya janyo pocket ɗin recharge card ya miƙa mata guda. Ta amsa ta yi godiya tare da miƙewa ta fito daga ɓangaren Daddy zuwa falon Momi. Dab da shigarta cikin falon shi kuma ya sanyo kansa zai shige ɓangaren Daddy. Najima ta ja baya da sauri tana sadda kanta ƙasa. Zuciyarta na sake cika da ɓacin rai domin har yanzu zuciyarta bata huce daga kalaman da ya yaɓa mata ɗazu ba. Edi Dukku ya sauke manyan idanuwansa a kanta kafin ya ja ƙaramin tsaki yana tsaida Najima da ke shirin ɓacewa ganinsa. Ta ja ta yi tsaye tana sauraron jin da wacce ya zo kuma. Muryarsa ta dira a kunnuwanta sanda yake faɗin, "Ki dafa min noodles da fried egg a ɓangaren Gwaggo. And you make sure ya yi yaji kuma kar ya dahu sosai." Najima ta ɗago idanuwanta ta dube sa. Tana ji tamkar ta ce bata iya ba. Amma wani kallon da ya aiko mata ya sanya ta saurin ɗauke kanta tana faɗin, "To." Daga haka ta wuce sa da sassarfa ta bar shi da bin bayanta da kallo. Zuciyarsa na sake cika da tsananin soyayya da ke neman hana zuciyarsa samun cikakken nutsuwa. Najima zamanta ta yi suna hira da su Nasirina a falon Momi. Gabaki ɗaya ta manta ma da batun wani dafa mishi indomi. Sai da ya fito zuwa falon ne suka yi ido biyu, sannan gaban ta yi masifar faɗuwa ganin kallon da ya jefo ta da shi. Ta miƙe da sauri tana duban Nasirin ta ce, "Nasirini, bye, zan koma wajen Gwaggo." Bata jira cewar Nasirin ɗin ba, ta wuce tana barin falon da sassarfa. Duka suka bi ta da kallo, dariya na son ƙwace musu. Da yadda sam Najima ba ta son zama a inuwar da yayansu ya raɓi wajen. Adnan ko tsaki ya yi a zuciyarsa yana sake tamke fuska. Ya dubi Nasirin ya ce, "Me na gaya miki akan saka waɗannan 'yan iskan kayan? Ku kuke koya waccan black girl ɗin yin shigar banza ko?" Nasirin ta dubi kayan jikinta waɗanda tun rana suke a jikinta. Tana mamakin me kuma shigan nata yayi. Cikin rawar murya ta ce, "Yaya Edi, wallahi fa kayan ba su wani kama ni ba. Kuma Momi ma bata yi complain ba. Please ka yi haƙuri." Tsawar da ya daka mata ya sanya ta yin shiru. Ya nuna ta da yatsa yana ci gaba da faɗin, "Na dai gaya miki kar na sake ganin ku da irin wannan shigar. Ko a cikin gida ne, bare kuma ku fita da shi waje. Sannan waɗannan abayas ɗin masu shape uban wa yake siya muku shi ne? Duk abayas na mutunci idanun ku ba sa gani sai masu shape ko?" Nasrin ta rasa me kuma ya haɗo Yaya Edi da kalolin shigar da suke yi, abin da bai taɓa faruwa ba. Amma sai ta shanye mamakinta tana faman ba shi haƙuri. Ya juya da masifar kan Nabila Yana tambayar wa ke kai su school da ɗauko su. Ta ba shi amsa cikin kwantar da murya tana faɗin, Adamu driver ɗin Gwaggo. Ya jinjina kai ya ce, "Ok, wallahi idan ba kwa mai da hankali akan karatu za ku ci ubanku. Kuma ko da wasa na ji an ce wasu 'yan iska kun ba su fuska suna zuwa gidan nan ko kuna tsayuwa da su a school, karya ku zan yi. Tunda na ga alamun ba ku da kunya, kanku na rawa." Ya dinga zabga ruwan masifa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Abin duk ya bi ya tsorata su, domin sun rasa duka dalilin wannan jarabar faɗan nasa. Sai da ya gama salle su tas ya baro ɓangaren ya wuce zuwa na Gwaggo. Ya bar su da tattaunawa me kuma ya same shi akan kafa musu doka har ta shigar kayan da suke yi oho. Daga ɓangaren Gwaggo kuwa a falo ya same ta. Ta yi shame-shame tana kwasan farfesun da Najima ta yi mata da yamma. An yi mata waman ɗinsa ya yi zafi rau yana tururi. Ya zauna daga gefenta yana faɗin, "Gwaggo, kin ji yadda ƙamshi ke tashi kuwa? Gaskiya ni ma zan ci, but bana son dafaffen dankalin, ke kaɗai zaki ci kayanki." Gwaggo ta murmusa tana haɗiye naman da ke bakinta kafin ta furta, "Ga ka gashi nan, ai in gaya maka Najima ba dai iya farfesu ba. Ni har mamakin yadda ta ƙware a girki nake yi. Ko da yake tun a ƙauye ta horu da iya sarrafa hatsi. Nan kuma da ta zo ta mai da hankali wajen koyon na zamani a wajen Zainab." Adnan ya wani haɗe fuska, shi a dole baya so ana yaban Najima. Ya buɗe baki cike da basarwa ya ce, "Ke dai Gwaggo kin cika santi. Yanzu haka ma ba wani daɗi ne da shi a baki ba, ƙamshin ne kawai." Gwaggo ta tura masa plate ɗin farfesun tana faɗin, "Ai ga ka gashi nan, sai ka ci ka ji ko ƙarya nake ɗan rainin hankali."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga wata babbar magana da na zo muku da shi. Wannan sirrin mai girma ne na gasken gaske. Ina ‘yan mata, ina kuma zaurawa, wannan damar ku ce. Ina ‘yan matan da suke buƙatar yin aure, amma mazajen aure sun musu wuya. Ina budurwa, ina kuma bazawarar da take da tarin samari, amma babu guda ɗaya ƙwaƙƙwara da zai bugi ƙirji ya fito neman aurenta. Akwai budurwa ko kuma bazawarar da ba ta da mashinshini ma ko ɗaya, ko kuma da zarar an fara maganar auren sai maganar auren ta wargaje ko kuma a fasa. Ko kuma ga tarin samarin, amma da zarar ta fara maganar aure sai kowanne ya ja jikinsa baya. To ga wani haɗi mai suna zinaren haɗi. Shi wannan haɗin mai suna zinaren haɗi, sai wacce ta shirya ta sa a ranta cewar auren za ta yi, domin cikin sati 2 kawai da yardar Allah, Allah zai kawo miki mijin aure. Don haka ga masu buƙatar wannan zinaren haɗin, za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan idan har kika yaudare ni, kika karɓi maganina don kawai ki tara samari ki dinga yaudarar su, ban yafe miki.